Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yana komawa gida ya sami kiran Dad a falon shi ya same shi da shi da Mom suna kallon tashar CNN. Fuskar shi a ɗaure ya samu ya zauna kusa da Dad ɗin ba tare da ya kalli Mom da ke aiko mishi da kallon tsana da jin haushi ba. Dad ya kalle shi a natse tare da cewa, "Babana, na ga duk ka sauya. Me ya faru ne?" Da sauri Khalil ya kalli Dad ɗin, sai kuma ya kalli Mom da ta saki wani murmushi. Zuciyar shi ya ce, "Na manta fa, ashe Dad shanyayye ne." Sai magana ta biyu game da muhalli ko? To dama a cikin gidajena da ke can Legas akwai guda ɗaya da na saka ake sake gyara shi. Yana nan kusa da teku. Abubuwa da babu duk na sa ana sawa tunda a can ne za ku zauna. To maganar ta nan ce inda za ku dinga sauka, dole a ce kuna da wani muhallin. Kaga idan kuna Kano shikenan kuna da wajen zama. To akwai gidana na Ring Road, ina ganin zai yi maka, sai ka je gobe ka duba, idan bai yi ba sai mu je. Me haka ne Alhaji, wani yan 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 kana faɗa kana da gida a Lagos a Ring Road? Ka yi mini bayani mana, ba fa na ganewa. Mom ta faɗa tana wani tattaɓe fuska. Ɗan girgiza kai Dad yana murmushi sannan ya ce, "Yanzu ke Ramlat, in banda abinki, da yaran Hausa fa nake maganar nan, amma zaki ce baki gane ba. To ko so kike na yi miki barbarci? Ito, me dan kayi barbarcin, ai na fi ganewa tunda shine yaran uwata da ubana. Wai ku me yake damun ku ne akan yarinyar nan jikar matsiyata? Kuna ta rawar jiki a kanta, wadda na san babu wata tsiyar da za a yi mata. Shine kake cewa wani menene gidanka na Ring Road da yake da three building, wanda yake da three building flat, kowanne one falo ne fa da two bedroom. Gidan da yake da garden da swimming pool, wanda parking space na gidan ma ya fi girman unguwar gidan shegiyar yarinyar nan. Shine kuke cewa mene a kan shi? Kai ku tsaya fa ku yi abin da ƙuda zai bi." Ta ƙarasa maganar cikin ɓacin rai. "Haba, haba Mom, me yasa kika canza mini ne? Mom, me yasa ba kya son farin ciki na? Yanzu Mom, love ɗinki ne fa, ni ne Khalil ɗinki kike mana haka." Khalil ya faɗa kamar zai yi kuka cike da tausayin kanshi. Ɗauke idon ta daga kallon shi don kar ma ya canza mata ra'ayi kamar yadda ya saba. Sannan ta kalli Dad ta kuma cewa, "Kaga Alhaji, kar ka ɗauka da zafi, gidan nan ma ya ishe su, tunda Lubna aurenta za ta yi ita ma, kaga idan ta tafi babu ɗa a gabana kenan. Fat ɗin shi ya isa su zauna shi da matar shi. Maganar tafiya da ita Lagos ko menene, wallahi babu inda zai je da ita. Muna nan tare, idan ya dawo ya same ta." "Kai Mom, abinki yayi yawa. Yanzu shikenan dan Saudat talakawa ne shine zaki dinga yi mata son rai?" Ya faɗa cikin ɓacin rai yana miƙewa tsaye. "Babana, ya isa, dawo ka zauna." Dad ya faɗa cikin rarrashi. "Rabu da shi Alhaji. Ai kan sheɗaniyar yarinyar nan duk ya bi ya canza. Wata rana ma ina jin duka na zai yi, sakaran banza kawai." Ta faɗa tana zabga mishi harara. Kuka ya fashe da shi saboda yadda yake jin wani raɗaɗi cikin zuciyar shi. Ya zube gaban Mom ɗin tare da haɗe hannuwan shi waje guda yana faɗin, "Mom, dan Allah dan Annabi na roƙe ki ki yi haƙuri. Ki janye wannan maganar. Mom, wallahi Saudat na dab da rabuwa da ni." "Ta rabu da kai ɗin mana dan uban babanta. Ita ‘yar wace ce da ba za ta iya rayuwa a nan gidan ba? One falo, one bedroom. Me ba za ta iya zama a ciki ba? Ni wallahi da ma za ta rabu da kai ɗin na san da ka dawo hayyacinka. Da Allah banza, kalle ka mutum har mutum a fuska, amma yana kuka kan wata jakar yarinya." Ta faɗa tana fincike hannun shi da ke kan ƙafarta tana hararar shi. "Momi, ki kashe ni kawai ki huta. Na ce ki kashe ni tunda ba kya son farin ciki na. Gara ki kashe ni, idan har kika ci gaba da irin waɗannan abubuwa to ni mutuwa zan yi." Ya faɗa cikin gunjin kuka sosai kamar wani ɗan yaro ɗan shekara 3. "Sai me idan ka mutu? Ai yanzu ka zama ɗan iska tunda har baka son farin ciki na. Idan ka mutu Allah ya ji kanka. Kaga Khalil, ni fa yanzu ban damu da kai ba. Da kai da rashin ka duk ɗaya ne." Ta faɗa tana karkaɗa ƙafafuwanta. Ya kalli Dad cikin alamar tausayi, sai gani ya Dad ɗin ya ɗauke kai Bai kalle shi ba. Ya share hawayen shi, still wasu na zubowa, sannan ya kalli mom ɗin ya ce, "Me ya laifi na? Ni ma ai ba ni ne na ɗaura kai na santa ba. Allah ne ya ɗora mini. Me yasa zaki riƙa faɗin haka ne?" Mom, na ɗauka a duniya ko dabba na kawo miki na ce ita nake so, zaki taya ni santa, zaki fi kowa murna. Tsaki mom ta ja tare da cewa, "Ai gara dabbar da wannan shegiyar yarinyar mai kama da aljanu. Ba na son ta kuma ba zan taɓa son ta ba. Zi ita ce zaɓin zuciyata, ita nake so ka aura." Mom, na tsani Zi. Mom, baki san wace Zi ba. Sam Zi ba ta da aji ko a cikin maza. Kuma ko na auri Zi ba za ki samu biyayya da wajenta ba. Mom, Saudat ita ce yarinya ta gari, tana da tarbiyya, za ki ji daɗin zama da ita. Dariya mom ta yi tare da cewa, "Ina za a samu wata tarbiyya a wajen talaka? Yaran da gasu nan san ba su da ɗa'a, burin shine su auri ɗan masu kuɗi su raba shi da family ɗin shi, su kame duk wani dukiyar shi, daga su sai iyayensu. Shine saboda ta raina mana hankali ka dubi idanuwa na ka ce tana da tarbiyya, zan samu biyayya a wajenta? Dole na yarda mana, tunda ni ma irin ka ce wanda aka shanye." Ta faɗa da murya da ƙarfi. Mom, wallahi ba irin su bace Saudat, tarbiyyarta daban ce. Please mom, ki canja dan Allah. Tsaki ta yi ta ce, "Kaga, ni ba ni da lokacin ka, na gama magana. Kuma wallahi idan ka canja mun ko ka kuskura ka bijire mun, tsine maka zan yi matuƙar ka bijire wa umarni na." Tana gama faɗa haka ta ɗauki wayarta tana dannawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Dad, please ka ce wani abun mana. Ya faɗa cikin kuka yana kallon Dad ɗin. "Sorry babana, ka bi maganar mahaifiyarka za ka ga da kyau." Ya faɗa daga ji ka san muryar shi ma babu daɗi, ya rasa yadda zai yi ne kawai. Kuka Khalil da kuma saki tare da miƙewa ya bar falon yana kuka sosai, zuciyar shi take tafasa. Da rara mom ta bayan shi tare da cewa, "Mara hankali kawai. O ni dai Allah ya kawo mini ranar da wannan asirin zai bar jikin ɗan nan. A ranar ina ga sai na ba wa mutane 10 kujerar Saudiya. Allah ka dubi roƙona." Ta faɗa tana nuna hanyar da Khalil ya wuce. Na da girgiza kawai ba tare da ya ce komai ba, domin yana son ya yi magana kuma ya kasa, sai shiru kawai ya yi. Washe gari ƙannan Dad uku ne mata suka zo daga Maiduguri kai kayan lefe, sai ƙannan mom biyu, su kansu da suka kayan sai da suka yi magana, amma ta rufe idanuwan ta ce su ne daidai yarinyar da yake nema. A nan har faɗa aka yi da ƙannan Dad, suka ce su kuma ba za su kai kayan ba. A ranar suka bi jirgi suka koma Maiduguri, sai ƙannan mom ne suka kai kayan. Bayan 'yan satuka 3, lokacin biki ya rage saura kwana 2 kacal. A nan gidan su Saudat suka ji labarin tare za su zauna da mahaifiyar shi. Kanshi ne ya ji ya sara mishi, ya kalle ta kamar ya kurma ihu ya ce, "Please mom, kar mu yi haka, wallahi duk mun gama shirya komai. Shikenan sai ku yi budurinku, ni kuma na yi rashin mutunci. Na yarda na yi yadda nake so don ba fasawa zan yi ba." Ji ya komai ya tsaya mishi kafin ya numfasa ya ce, "Shikenan mom, an fasa. Ka samu a kanku sauƙi. Don haka kawai ba za a fita da ni ana yi da ni ana cewa ɗana ya auri matsiyaciya ba. Tashi ka fita." Tashi ya miƙe ya bar ta zaune kamar ya yi ihu. Da yamma ko da sa'ad da suka zo Kafi sosai suka tsorata tare da kiɗima da wannan gidan. Sama ɗin ya nuna musu da aka sake komai da tsadaddun kaya 'yan Dubai tare da kushin masu kyau da tsadar gaske. Komai kalar light ne da dark. Duk babu inda za su saka ko da tsinken su ne. Dabara ce ta faɗo musu, suka buɗe wani empty ɗaki a ƙasan suka zuba duk abin da suka taho da shi. Amarya Saudat kuwa ana can kai ya ɗau caji, duk da cewa ita ba wasu ƙawaye ne da ita ba. Hakan ya sa katin bikin ma da aka bugo duk gayyar su Binta ce da Salma, sai Umma, sai 'yan uwa. Ita dai daga wajenta ko mutum ɗaya bata gayyata ba. Tun safe da suka fita ƙunshi ba su dawo ba sai dab da magariba. Ƙunshi ne da aka tsara mata ja da baki, yayi masifar kyau. Ya amshi fatar ta. Ga wani haske da ƙyalli na gyaran jiki da ake yi mata. Kana ganin ta kasan amarya ce sosai saboda wani ni'imantaccen ƙamshi da ke fita a jikinta wanda ya riga ya gama kama ko'ina na jikinta.
Suna cikin adaidaita sahu ita da Subunta a hanyar dawowa gida Khalil da kirata. Wani lallausan murmushi ta saki tare da ɗaga niƙab ɗinta sama cikin sanyin murya tare da shagwaɓa ta ce, "Allah ni na yi fushi. Ni ba ruwana da kai." Ta yi, "Sorry baby, wallahi na shiga busy ne." Ta ce, "Amma shine duk busyn ka ka manta da ni?" "No, ban manta da ke ba, ki yarda da ni. Amma gashi ka faɗa tun jiya baka kira ni ba." "Sorry, kina cikin raina wallahi, lokaci ne ban samu ba shi yasa ban kira ki ba. Yanzu ma kin ganni yanzu na dawo daga family house ɗinmu na Kano. Yanzu yanzu nan su da suka sauka daga Maiduguri shine na je muka gaisa." "Ayya, sun zo lafiya?" "Lafiya alhamdulillah." Ta ce, "Na yi missing ɗinka. Please ka zo na ga ɗan mominsa." Ta faɗa cikin tsokana tare da ɗaure gira ɗaya kamar yana gabanta. "Tab, sai ma kin faɗa? Yau ai da wuri ma za ki gani na zo saboda ni ma ina so na saka ki a idona. Ai dole na zo domin ni ma na yi missing ɗin ganin kyakkyawar fuskar nan taki." Dariya ta sosai har suka ƙarasa gida suna wayar su cikin so da ƙauna. Tun daga ƙofar gida yanayin hayaniya za ka gane gidan nasu ya kuma samun ƙarin wasu baƙin. Niƙab ɗinta ta saki ƙasa suka shiga gidan, wanda tana hango ƙanwar Umma da ke aure a Jigawa tana wankin kayan miya. Ta ƙarasa da sauri tare da rungume ta cikin murna ganin Antiliba. Ta ce, "Antiliba, saukar yaushe? Dama abban Sajida zai bar ki ku zo?" "Saukar ɗazu amarya. Ba kya laifi, har kun dawo daga lallai?" "I, mun dawo. Ina Umma?" Ta faɗa tana cire hijabin nata. Biki ya yi biki, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya. Washe gari da misalin ƙarfe 2 na ranar Juma'a ɗaukacin dandazon al'ummar Allah suka ce da ɗaurin auren Ibrahim Hassan Maina da Saudat Abubakar Mato a kan sadakin dan ƙarerriyar sarƙar zinare wanda aƙalla kuɗinta zai kai 1.2 miliyan. Taro fa ya yi taro domin an samu halartar manya-manyan ƙusoshin duniya, masu kuɗi, masu mulkin sarakuna da dai sauransu. A can na hango tawagar Khalil, manyan yara masu ji da tashan kuɗi da gayu da ilimi. Abokanan ango waɗanda suka zo daga ƙasashe da state daban-daban. Ango Aminin ango Amir cikin wata dakakkiyar shadda. Sai ƙyalli take yi. Ya sha babbar riga wacce ta yi masifar yi mishi kyau. Sai ɗaukan idanuwa take yi. Can na hango ɗan gidan mom, idanunsa sun yi luhu-luhu da alama kuka ya sha saboda tsabar farin cikin cikar burin shi. Yana sanye da wasu expensive shadda white and black. Hula da takalmi sau ciki ne, sai wanda kakkiyan agogo a hannun shi wanda yake ta ƙyalli. Gaisawa yake yi da mutanen waje ana ta ɗaukan hotuna. Babu abin da yake iya fitarwa sai "Nagode, nagode." Abin da kawai yake iya faɗa cikin zallar farin ciki. Amarya Saudat kuwa ai ba za ku iya gane ta ba. Musamman da yake kun santa da burjime man hijab. A yau shiga ta ta alfarma cikin wata black and silver ɗin lafaya tare da jaka ita ma silver. Ga wani kyakkyawan make-up da aka yi mata. In ka ganta ba za ka ce Saudat ba ce mai niƙab. Ƙarfe 7 na magariba aka fara shirin kai amarya ɗakin ta. Saudat tare da Umma, Binta da Salma sun sha kuka ne sosai kamar za su rabu har na abada. Yayin da Umma tsabar kuka kasa faɗa mata komai tai lokacin da aka ce su yi sallama, bakinta kawai cewa yake, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." Cikin kuka take faɗa sosai. Haka tana ji tana gani aka fito da Saudat aka sanya ta a mota. Wacce aka zo ɗaukar amarya aka tafi da ita. Suna ta kukan rabuwa da juna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.